بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 3 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 2, miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatunmu, duk da dai muna watan Ramadana ne, to kuma mafi yawa a watan Ramadana iya tafsiri muke yi, amma kuma ina ga kamar galiban ma inda Juma'a ya zo, saboda shi karatun da muke yi Juma'a karatu ne da ya shafi janabin manzan Allah zalla, to yakan zama ko da azumi mukan yi karatu wadda muka saba yi ranar Juma'a. Don haka kamar dai yadda muka saba, za mu ci gaba da yi Juma'a Juma'a a darasinmu cikin littafin Ra'aitun Nabiya sallallahu alaihi wasallam, littafin da ke karantar da mu sifofin manzon Allah da falalan mafarki da manzon Allah da wasu daga cikin magabata wanda suka yi mafarki da manzon Allah. Muna kissa na 43, ko da mu tashi a kissa na 43. Mun karanta kissan al-Imam al-Ghazali na Abul Fath al-Busti. Mun yi bayanin kissan da kuma abin da kissan yake ɗauke da shi na magza mai daɗi sosai, wanda kusan mun yi bayanin kisan, amma zan sake mana shi a taƙaice. Yake zaune da mutane, sai aka ce masa manzon Allah ne. Sai ya ƙarasa ya je gurin ya zauna, sai ya ga manya-manyan malaman musulunci suna zuwa gun manzon Allah, suna kakkaranta wa manzon Allah littattafansu. Ya ga Imamu Shafi'i, ya ga Imamu Abu Hanifa, ya ga Imamu Malik, ya ga manya-manyan malamai. Ya ce har ya ga wani shi kuma ya zo da takaddunsa, je ya zauna, sai aka kore shi, aka ce nan ba gurin zaman ka ba ne. Aka karɓi takaddunsa aka watsar, aka ce ɗaya ne daga cikin wanda yake ƙungiyoyi, batattun ƙungiyoyi, ɗaya ne daga cikin mubtadi'a. Ya ce sai shi ma ya zo da littafin Kitabul Aqaid na al-Imam al-Ghazali a hannunsa, sai ya ce ya Rasulallah, kamin izini na karanta maka aƙiduna da fahimta na da yake cikin wannan littafin. Sai annabi ya ce to karanta. Ya ce sai ya buɗe yana karantawa tun daga kan shahadatu Allah ilaha illallah, da ya je kan shahadatu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yana zuwa daidai wannan gurin ya fara mutane mai kaza mai kaza. Ya ce sai na ga manzon Allah yana murmushi, yana walwala, yana annashuwa. Ya ce sai manzon Allah ya ce wannan littafin waye? Ya ce sai na ce littafin Gazali ne. Sai manzon Allah ya ce to ina Gazali yake? Ya ce yana ce ina Gazali yake, kawai sai ga al'imamul Gazali yana tsaye akan manzon Allah. Sai Imamul Gazali ya sunkuya ya gaishe da annabi, ya sumbanci hannun annabi. Ya ce annabi yana murmushi yana murna, Gazali yana shafa fiskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hannunsa. To wannan kissa ne wanda yake da daɗi ƙwarai da gaske, da yake nuni cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan tabbatar da waɗanda suke kan shiriya akan shiriya a mafarki, kuma yakan nusatar da wasu ma a mafarki duka gaba ɗaya. To za mu tashi a kissa na 43. Taken kissan shine alal Islami was sunna. Qala Abu Ali ad-Dabbagh radiyallahu anhu, ra'aytu an-nabiyya fil manam فقلت يا رسول الله ادعو الله أن يحييني على الإسلام، فقال وعلى السنة. Abu Ali Dabbagh ya ce na ga manzan Allah a mafarki, sai na ce ya Rasulallah, ka Ka roƙa min Allah, Allah ya raya ni akan musulunci. Ya ce sai manzan Allah ya ce kuma akan sunna na. A duba ta bayan nan, yara suna wasa, a kore su a gurin. Sai manzan Allah ya ce akan sunna na, bayan musulunci akan sunna na. Kamar sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karfafe shi da cewa bayan musulunci mutum zai roƙi Allah muwafaka ya rayu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi da sunna, to mutum zai iya zama wa musulmi amma baya kan sunnan manzon Allah. Saboda musulmi shine duk wanda ya amsa sunan musulunci, ya shaida da la ilaha illallah. Ma'anan musulunci shine idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya yarda da wannan, ya zama musulmi. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Al-ahdu allazi bainana wa bainahum la ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala al-janna. To idan mutum ya ce la ilaha illallah kadan, ya zama musulmi. Baka da hisabinsa cewa shi dan aljanna ne ko dan wuta ne ko kaza ne, ko na shan giya ko na zina ko na caca, in dai ya ce la ilaha illallah, kai tsaye ya zama musulmi. Amma me dai sa ya zamanto tabbatacce akan musulunci, me dai sa ya zamo ya ɗaukaka cikin musulunci, shine ya bi sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Abinda annabi yayi ka bari, wa ma atakum yayi ka aikata, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To wannan shine dai sa ka zamo kana kan tafarkin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnan manzan Allah shine maganganunsa da ayyukansa da umarninsa da halayensa da siransa da sunnan sahabbansa da sunnan ahlul baiti. Wannan shine sunnan manzan Allah. Don haka za ka iya ganin mutum musulmi ne amma ba sunna ba ne shi, ba ahli sunna ba ne shi. Sai dai kuma wato sunna ɗin, akwai sunna na madrasa, sannan da akwai sunna na manhaji. Idan an ce sunna na madrasa, wannan iya madrasan da suka shafi ahli sunna su suka kaɗaitu da wannan. Sunna kuma na manhaji, to wannan ba sai iya wanda suke kan wannan tafarkin ba. Saboda tun bayan zamanin manzon Allah an samu shi'a, an samu sunna. Shi'a su ne waɗanda suke wato kan tafarkin Sayyiduna Ali ibn Abi Talib a farko farko. Jama'an Sayyidina Ali da jama'ansa su ake kira shi'a. Sayyidina Ali da jama'ansa da masu goyon tayyar na ahlul bait su ake kira shi'a. To daga nan kuma an samu wanda ba shi'a ba. To akwai madaris da aka hayya su suka zama madaris na ahlus sunna, tun daga kan madrasan aqida al-asha'ira, da madrasan fiqhu su malikiyya, da madrasan ƙira'a su Warshu Hafsu, da madrasan hadisi da sauransu, asnafus samaniya wanda Abdulkahir al-Baghdadi ya kawo cikin littafinsa Al-Farqu Bainal Firaq. Wannan dukka sunna ne amma a madrasa. Amma a halayen manzon Allah har shi'a ma sunna ne, har a 'yan shi'a ma akwai sunna. Saboda ba iyakan wanda suke wannan tayyar din ba ne suke kwaikwayon manzon Allah. Shi'a ma akwai wanda manzon Allah suke kwaikwayo. Kuma dama Allah Ubangiji bai yi alkawarin cewa manzon Allah bai yi alkawarin wannan al'umman za ta haɗu ba. Za a iya tafiya a hanyoyi mabambanta kuma gaba ɗaya a je a haɗu a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka masu tsananta magana akan wanda wai baya bin sunna, suna munanan maganganu akan shi'a, har suna nuna shi'a ma kafirai ne su, ko shi'a ba musulmai ba ne su. Waɗannan su ne ƙasurguman 'yan bid'a. Shi'a da akwai nagartattun mutane, waliyan Allah, zaɓaɓɓun Allah a cikin shi'a akwai su. Duk wanda zai yi magana akan shi'a ya yi umumin shi'a gaba ɗaya, ko jahili ko maƙiyin ahlul baiti, gaskiya haka ne. Jahili zai iya a ɗaura shi akan munanan tunani, kamar yadda aka ɗaura mutane da yawa akan munanan tunani akan shi'a a Najeriya. Da aka ga ana kashe musulmi amma mutum yana murna wai saboda wai wannan ɗin ɗan shi'a ne shi. To waye ce maka ɗan shi'a ba musulmi ba ne?
Waye ce maka ɗan Shi'a baya bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Kamar yadda a kowane ƙungiya ana samun ɓata gari, to haka ni ba ɗan Shi'a ba ne, la an tamilaha, saboda na san akwai miyagun aƙidu a cikin aƙidan Shi'a gulatu, na sani. Amma kuma abin da ya zama wani adalci shine kamar yadda a 'yan ɗariƙa za a samu wanda za su sai suna ɗariƙa, amma a samu suna aikata munanan abubuwa, ɗariƙa ta barranta da su. Kamar yadda a wanda suke danganta kansu da sunna da a samu 'yan ta'adda da suke zuwa su kashe mutane kuma su ce su ba su tare da su, to haka a Shi'a ma ana samun masu zagin sahabbai, sauran 'yan Shi'a su ce wallahi mu ba mu zagin sahabbai, ba mu tare da su. Kuma duk wanda ya karatu ya san a firak na Shi'a akwai wanda su ba su zagin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su dai suna ganin cewa wanda ya fi dacewa da kalifanci bayan manzan Allah Sayyidina Ali ibn Abi Talib ne da shi da iyalansa. To wannan duka yana cikin abubuwan da bai kamata a samu musulmi ya zamanto mai tsananin guluwi, mai shige gona da iri akan wanda kake da sabanin fahimta da shi ba. Ka zamanto mutum mai zamowa a tsaka-tsaki. Alal islami was sunna. Manzon Allah ya ce ma shi Abu Ali Dabbagh, ai bayan musulunci ma ka roƙe ni, wato ka roƙi Allah ka mutu akan sunna na. Wala kazalik, kissa na 44, taken kissan wala kazalik. ذكر الشيخ عبد القادر الشاذلي في ترجمته للإمام السيوطي أنه كان يقول: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي: يا شيخ الحديث، فقلت له: يا رسول الله، أمن أهل الجنة أنا؟ قال: نعم. قلت: من غير عذاب يسبق؟ قال: لك ذلك. Wannan Ashaik Abdulkadir Ashadhali ya ambata cikin tarjaman da ya yi ma al'imamu Suyuti, ya ce al'imamu Suyuti yana cewa na ga manzon Allah a mafarki, sai manzon Allah ya kira ni da ya shaikhal hadis, ya kai shehun malaman hadisi, ma'ana ya kai masanin hadisi. Mun san matsayin al'imamu Suyuti a duniyan hadisi, ana kiransa da alhafiz saboda saninsa da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to na yi mafarkin annabi a mafarki, sai ya ce min ya shaikhal hadis. Ana ma kiransa da katimatul huffaz, shine cikamakin masana wato huffazu a hadisi. Domin a ilimin hadisi idan an ce almuhaddis akwai matsayin da mutum ya kai a hadisi, idan an ce alhafiz akwai matsayin da mutum ya kai a hadisi, in an ce masa ashaikh akwai matsayin da ya kai a ilimin hadisi. An gane ko? Ya ce to na yi mafarkin manzan Allah ya ce min ya shaikhal hadis, ya kai shehun malaman hadisi. Suyudi ya ce sai na ce wa manzon Allah, amin ahlil jannati ana am min ahlin nar? Ɗan aljanna ne ni ko ɗan wuta ne ni ya Rasulallah? Ya ce sai manzon Allah ya ce min anta min ahlil janna, kai ɗan aljanna ne. Mu ma Allah ya sa mu ga annabi ya faɗa mana haka. Anta min ahlil janna, kai ɗan aljanna ne. Ya ce sai na ce wa manzon Allah min gairi azabin yasbiq, ba tare da wani azaba kafin shiga aljannan ba. Sai manzon Allah ya ce laka zalika, an baka haka. Ya kamata mu fahimci dukka cikin magana. Imamu Suyuɗi ya yi mafarkin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce masa ya shaikhal hadis. Sai Imamu Suyuti ya ce ya manzon Allah, ni ɗan aljanna ne? Sai manzon Allah ya ce e, kai ɗan aljanna ne. Sai ya ce ya Rasulallahi, kuma ba tare da wani azaba kafin shiga aljannan ba? Sai annabi ya ce to hakan ma an maka. Wannan yana nufin take aka masa wannan damanan, aka ce shi zai shiga aljanna ba tare da wani azaba ba, ba tare da wani shan wahala ba, ba tare da wani hisabi ba. Don haka manzon Allah kada'an yana daga cikin kyautukansa, yakan yi kyautan aljanna ba tare da azaba ba, ba tare da hisabi ba, ba tare da uquba ba. Jawadun karimun basidul kaffi mun'iman mukaffa aminun wahwa lirrusul mujtaba Habibu ilahil arshi bad'an wa mahtama, jawadun karimun. Ba a taɓa ganin karimi mai irin wannan karamcin ba. Dan duk iya kyautan da wani zai maka, iya kyautan daga duniya ne, ya ce na baka kaza, amma ya tsallake duniya ya je lahira ya baka abin da yake ɓoye, wanda shi ma bai san dai kai labari a lahira ko ba dai kai ba, wannan sai Annabi Muhammadu. Shi zai ce na baka aljanna, na baka a aljannan ma na baka gida kaza. Wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi hidima wa manzan Allah, ya kawo wa manzan Allah ruwan alola yana zuba masa. Annabi sai ya ce masa, salni, roƙe ni abin da kake so. Sai ya ce, as'aluka murafaqataka fil jannati ya Rasulallah. Ni abin da nake so raka ka a aljanna, in zamo ina maka rakiya, ina tare da kai. Annabi sai ya ce, to fa inni ala nafsika bi kasrati sujud. Wannan abin da ka roƙan zan baka, amma ka taimake ni da yawan yin sujada da daddare, kar ka yi wasa wajen ibada, kar na baka ka shantake ka kwanta ka yi ta bacci, ka yi ta ibada, zan baka. Wannan yake nuna maka kawai daga ranar da ka haɗu da manzan Allah to ka yi gaman katar. Daga ranar da ka haɗu da manzan Allah to ka yi gaman katar, ka gamu da komai wanda kake nema. Idan duniya kake nema, in ka haɗu da manzan Allah ya baka, to ta bayu, ta bayu, wallahi tallahi ta bayu. In lahira kake nema, ka haɗu da manzan Allah ya baka, ta bayu. Baya kyauta kyautan a mai da kyautan baya. Shi matsayinsa a gurin Allah shine saltu uta, roƙa a baka, salni u'udika, roƙi abin da kake so na baka abin da kake nema. Manzan Allah shine mai wannan makamin, makamin laulaka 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 laulaka, ba dan kai ba, ba dan ya kai ba. Don haka muna son mu shiga cikin wannan kyautan ya Rasulallah. Ranar alkiyama muna son mu yi maka rakiya a aljanna. Muna son mu shiga cikin wannan kyautan ya Rasulallah. Ranar alkiyama mu zamo cikin karafkan almar'u ma'aman ahabba. Muna son mu shiga cikin wannan kyautan ya Rasulallah. In mun tambayi abu a gurinka, ka ce mana walaka zalika, abin da ka roƙan an baka. Tas'adul mimbara wa ta'is. Wannan shine kisa na 45. كانت الشيخ الفقيه الواعظة فاطمة بنت عباس رحمها الله تسعد المنبر وتئز النساء، وانتفع بوعظها جماعة من النسوة، ورقت قلوبهن للطاعة بعد القسوة. وكان الإمام ابن تيمية رحمه الله يتعجب من علمها ويثني على ذكائها وخشوعها. قال صلاح الدين الصفدي: حكى لي غير واحد أن الشيخ التقي الدين ابن تيمية قال: بقي في نفسي منها شيء لأنها تسعد المنبر، أردت أن أنهاها، فنمت ليلة فرأيت النبي في المنام فسألته عنها فقال: امرأة صالحة. Wannan kissa ne na wata mata wanda take hawa mimbari tana wa'azi, tana da hikima wajen wa'azi. Mata suna taruwa su ji wa'azinta, suna kuka, zuciyansu yana taushi. To sunan wannan malaman Fatima bintu Abbas. Tana wa'azi wa mata, tana hawa mimbari, tana kalmomi, muryanta ya watsu, an san hikimanta. To Ibnu Taimiyya yana mamakin iliminta, kuma yana yaban ƙwazanta da yadda take da tsoron Allah. Amma sai dai shi baya son hawa mimbarin da take yi tana wa'azi, baya son haka, yana ganin bai dace ba. Salahuddin Safdi ya ce, na samu hikaya daga gurin wanda ba mutum ɗaya ba, na samu hikaya daga gurin mutane daban-daban. Shi Ibnu Taimiyya lokacin da yake kokwanto akan wato wannan matan da take hawa mimbari tana huɗuba, yana kokwanton shin hakan ya kamata ko bai kamata ba. Ce Ibnu Taimiyya ya kwanta sai ya yi mafarkin manzan Allah, sai ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kanta. Sai manzan Allah ya ce masa mutuniyan kirki ne, salihan mata ce, kuma abin da take yi ba laifi ba ne. Saboda haka kaga a nan A mata da akwai waliyan Allah. Kar ku zaci walitaka ya takaita akan maza ne kadai. A dai maza ba, a mata babu annabawa, haka ne. Amma a mata akwai waliyai masu gani a faɗa wanda suka kai, wanda ranar alkiyama ma manzon Allah yana alfahari da su. A cikinsu akwai Rabi'atul Adawiyya. Rabi'atul Adawiyya duk daren duniya sai ta yi sallan nafila raka'a 1000, duk daren duniya. Ta ce ni fata na da wannan sallan shine kawai so nake yi ranar alkiyama manzon Allah ya ce ina Rabi'atul Adawiyya take, a kawo ni ya yi alfahari da ni ranar alkiyama. Wannan shine burina, wannan shine burina. Kamar tana nuna wato ta yi fana'i cikin ibadanta. Ita ibadan nata ba damuwanta komai cikin ibadan ba, ba lada take nema ba. Dama ita take da wani ibaran da take cewa ni ina bautan Allah ba dan lada ba ne, kuma ina tsoron Allah ba dan aljanna ba ne. Biyayyan da nake maka ba lada nake nema a gurinka ba, yardanka nake nema. Tsoronka da nake ji ya Allah ba ina tsoronka ba ne don za ka cutar da ni, a'a, ina tsoronka ne don girmama ka ya Allah. Wannan kuma wannan shi makami ne na masu tsoron Allah waɗanda ibadansu yana matsayi ne na al-ihsan ko kuma yana matsayi ne na alfana. Wato sun kai matsayi na ibada ta yadda suna bautan Allah ne don neman yardan Allah, saboda waridwanu minallahi akbar, yardan Allah shine gaba da komai. To a mata akwai waliyan Allah, da akwai Sayyidatuna Nafisatul Ilmi, yar Sayyiduna Hasanul Anwar, jikar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nafisatul Ilmi malama ce na gani a faɗa. Imamu Shafi'i ya ɗauki karatu a gurinta. Nafisatul Ilmi tana nan, mashhad ɗinta yana Misra, kabarinta yana Misra, yana nan tsakanin kusa da kabarin Ibnu Ata'illahi Sakandari da kabarin Ahmadu Sawi da kabarin wannan malamin mai littafin sira ɗin nan, wa yake da suna? Sunansa ya kwanta mu. Tana nan dai mashhad ɗinta, kabarinta yana nan. A'a, wato mashhad wajen ibadanta ne, khalawanta ne ana, kabarinta yana can masallacinta, kabarin sai da tuna Nafisatul Ilmi. To Sayyiduna Imamu Shafi'i ya ɗauki karatu a gabanta, ya ɗauki karatu a gabanta. Kai an ce ma Imamu Shafi'i ya ba da wasiya akan ta sallaci gawansa. Ta fito za ta tafi gurin da take ibada, ta ga an ɗauko gawansa ana shigewa da shi, aka tsaya da shi, ta sallaci gawansa, sannan aka tafi da shi. A wani ƙaulin ma an ce mafarki yayi, an ce ya bar wasiya ta sallaci gawansa. Shi al-Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara masa yarda. Nafisatul Ilmi malama ce, waliyya ce, tsantsagwaryan waliyya. Maulana Shehu Ahmadu Tijjani yana maganan matsayin ƙudubaniya, ya ce sai da tana Fatima, Allah ya ƙara mata yarda, alaiha salatu wassalam, ƙutuba ce, uwar ƙutubai. In an ce ƙutubi shine waliyi wanda matsayinsa ya kai duk waliyai a gurinsa suke karɓan madadi. To sai da tuna Fatimatu yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai maqamul qutubaniya ta yanda duk waliyai suna karɓan madadi daga gurinta. A cikin wato salihan mata da aka yi, salihan mata, na karanta cikin littafin Al-Mustatraf fi kulli fannin mustazraf, akwai wata waliyar Allah wanda duk magana idan za ta yi ba ta magana ta ba da amsan wani abu face sai dai da ayan Alkur'ani. An tambayi ɗanta, ɗanta ya ce ta kai shekara 40, inda ka ji ta yi magana ko ruwa da ta sha, to ruwa ta kawai ayan Ƙur'ani take jawa sai a gane ruwa take buƙata. Aka ce lokacin da ta je aikin hajji ta ɓata, zuwan ta hajji sai ta ɓata, aka yi ta neman ta ba a same ta ba. Wasu da suka same ta, da suka tambaye ta suka ce, ah, baiwar Allah, kina wani hali ne? Sai ta ce man yudilillahu falan tajida lahu waliyan murshida. Sai suka fahimci ta ɓata ne. Suka ce to daga ina kika zo, me ya kawo ki nan? Sai ta ce alhajju ashhurun ma'lumat Sai suka fahimci ta zo aikin hajji ne, ba 'yar gari ba ce. Suka ce, to kwana nawa da batanki yanzu, kwana nawa baki san yadda kike ba? Ta ce salasa layalin sawiya. To da haka dai aka yi cikiyanta har aka zo aka samu ahalinta. Sai ahalinta suka ce shekaranta 40, in dai aka tambaye ta wani abu to ayan Qur'ani take faɗa, ba ta faɗan wani abu ba ayan Alƙur'ani ba. To akwai waliyai irin waɗannan da yawa. Kuma mata in suna tafiya cikin matsayin walitaka, tafiyansu yana da ban mamaki, yana da ban mamaki, saboda riƙa na zuciyansu, zuciyansu yana da rauni. Don haka in sun fuskanci Allah da zuciyansu, tafiyansu tafiya ne mai ban mamaki, sukan ba wa maza mamaki. Don haka kar ka zo kai ta toro ko kana doro kana cewa ai kai namiji ne, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Qawwamuna 'ala nisa ba wai ka fita da wani abu ba ne. In tafi ka bautan Allah, ta fi ka fiu da aniya. Abin takaici kaga namiji yana kwance yana bacci, matan shi ta tashi tana sallah. Wai matan mutum ita take tashin mutum sallan asuba, tana ce masa ya tashi yayi sallan asuba, har tana kai karan ma ba yin sallan asuba. Kan wannan takaici har yaushe? Ko ma baya har yaushe? Matanka ta ce baka karatun Alkur'ani, ita da ta tashi tana karatu. Matanka ita ne kaza, ita ne kaza, ita ne kaza. Kai kuma kana nan ka cika duniya da kai ne kawwami, kai ne isasshe, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza. Ba haka ba ne. A mata da akwai tsantsagwaryan waliyan Allah, wallahi akwai, wallahi. Kai muna kyautata zaton iyayenmu ma waliyai ne, muna kyautata zaton haka saboda mun gani gani na ido. Ma alimna wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Kakata kanwar Shehu Ibrahim Mushaddidu, ai da Sheikh Ibrahim Mushaddidu da wanda ta haifi mahaifina uwansu ɗaya ubansu ɗaya, su biyu aka haifa a duniya. Sunanta Hajiya Halima. Na taso na santa. Wallahi ni dai ban taɓa ganin lokacin da ba calbi ba ne a hannunta, ban taɓa gani ba. Kuma ni a rayuwan da na yi, ɗan zaman da na yi na santa, ni dai zan iya baran iya kiyaye so nawa na ji magananta ta ce kaza ba, baran iya kiyayewa ba. Kuma idan ƙarfe 2n dare ya yi ta tashi ta fara ibada, wallahi sai rana ya fito za ta gama. Rana sai ya fito ta yi sallan walha za ta gama. Hajiya Halima kashifa ne, tana da kashafi, tana ganin abubuwa, takan iya ba da labarin abu cikin kashafi. Kanwan Shehu Ibrahim Mushaddidu. Haka Shehu Ibrahim Mushaddidu wanda suka zauna da shi, iyalansa su ba su san wani lokacin da ba alƙibla yake fuskanta ba. Ko da yaushe kawai yana zaune ya fuskanci alƙibla ne. Ana cikin ibada, ana cikin tadarru'i, ana cikin neman kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wai yanzu ka kalli waɗannan mutanen wai ka ce ba waliyai ba ne. To in waɗannan ba waliyai ba ne, Allah yana da wasu waliyai. Ka kalli waɗannan ka ce su mushrikai ne. In waɗannan mushrikai ne, akwai wani muwahhidi a duniya kuwa? To haka duk muna da irin waɗannan abubuwan da mu mun gani ganau. Shi yasa tafarkin da muke kai ba mu wani tantama ko shakka ko kokwanto, saboda magabatanmu da yanda muka ga sun tafi yana ba mu shaida akan tafarki ne wanda Allah Ubangiji ya yarda da shi. Saboda haka a cikin mata akwai salihai. Kar ki zauna ki ce ke mace ne, ki kashe zuciyanki, kina ganin ke, ko kuma masu irin wa'azin nan suna nuna wa mata su ba komai ba ne, su ba za su iya komai ba, su masu rauni ne. Addini ba yana nufin in ya ce mace tana da rauni ba yana nufin mace ba komai ba ne. Mace ita ce komai. Sai da tuna Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, akwai hadisin da Annabi ya ce ita ce shugaban mata gaba ɗaya, maza ma sun gagara da ita inda ba annabawa ba. Sai da tuna Maryam, Annabi ya ce wato maza an samu kummalu, amma a mata ba a samu kummalu ba sai Maryamu da Fatima da Khadija. A mata ma an samu kummalu, ma'ana kudubai waliyai da sun kai matsayin kamala. Da haka mu kanmu maza mu ya kamata muna taimakawa mata wajen su bi Allah Tabaraka wa ta'ala, wajen muna nuna musu ibada, muna ɗaura su akan ilimi, Muna ɗaura su akan tafarkin Allah tabaraka wa ta'ala, kuma mu ma idan muna son su bi Allah ɗin, mu ma su ga mu ma ɗin muna bin Allah. Allah ya ƙara mana son annabi. Kuma har yanzu cikin wannan hikayan, Ibn Taymiyyah an yi istishhadi da shi a cikin wannan kissa, cewa Ibn Taymiyyah yana kokwantan ita wannan Fadimatu ibn Abbas ɗin, bintu Abbas ɗin, yana kokwantanta, bai yarda da abin da take yi Allah ya yarda da shi ba sai da ya yi mafarkin manzan Allah. Haka Salahuddin Safadi ya faɗa, ya ce ya samu hikaya daga gurin wanda ba mutum ɗaya ba cewa Ibn Taymiyya yana kokwantan wannan matan, amma da ya kwanta ya yi mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce inna hamra'atun saliha, mace ce saliha. Saboda haka irin gane-gane na waliyai wannan ba abun inkari ba ne. Wanda suka fi kowa muɗawala tatawul wajen ƙaryata abubuwan da waliyai suka faɗa, ko su ce masu addinin mafarki, ko su ce kaza, suna ɓatancewa bayan Allah. Har yanzu dai gashi nan shehunansu suna istidlali da mafarki, suna karɓan umarni a mafarki ma, suna karɓan izini a mafarki. Ibnu Taymiyya ne yake karɓan izini a mafarki, ya ce baya sallan gawa wa mutum in ya mutu sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa ya yi sallan gawa idan dai yana shakka cikin wannan mutumin. Maganan sharaɗi da yake cewa wannan sharaɗi, wannan sharaɗi ana umurtanta, sharaɗin shine sai ya yi mafarki, in yana wani shakka cikin mutum sai ya ga manzan Allah, annabi ya ce ya sallaci gawansa. Ibnu Taymiyya shi fa, Ibnu Taymiyya ma mafi yawa akwai abin da ake faɗa yawa, malami ne da wato an masa shaidan ilimi, malamai sun yadda cewa malami ne shi. Sai dai abubuwan da ya sauka akan layi sakamakon raina wasu bayin Allah da jin cewa yana da ilimin da zai iya tattauna kowa, zai iya naƙashe kowa. To wannan malamai da yawa suka ce wannan kibriya'in, wannan jiji da kan da yake da shi, shi ya jawo masa fadawa cikin tarko da yawa da ya fada a cikinsu. Kuma akwai maganganun da yawa da ya faɗa wanda ya zo ya janye su, saboda shi sarkin janye magana ne. Jiya zai faɗi magana, yau da ya zo ya janye wannan magana. Don haka idan an ce ya yi mafarkin manzan Allah ba wani abu ba ne wanda zaka ce an ce Ibnu Taymiyya ya yi mafarki. Ibnu Taymiyya malami ne daga cikin malamai, kuma malamanmu da yawa sun ce salihin bawa ne. Ka je ka ɗauki Shawahidul Haq na Yusufun Nabahani, ka ga abubuwan da Yusufun Nabahani ya tattauna da ma yanda Yusufun Nabahani ya yi mafarki ake masa ishara da wato gujewa afkawa cikin abin da ya shafi abubuwan da wasu da ga suna afkawa cikin abin da ya shafi Ibnu Taymiyya din. Ya tattauna bayani akan al-Imamu Subki da shi Ibnu Taymiyya. Ɗaliban ilimi duk su je su ɗauki Shawahidul Haq. Yusufun Nabahani kuma kowa ya san shi sufi ne, masoyin Annabi Muhammad ne. Da haka akwai abubuwan da ya kamata muna taka tsantsan sosai a cikinsu. Akwai abin da ba kawai da ka zo ka sake baki ka ji wai ka ji wani malami ya rubuta littafi ko ya yi na kadima Ibnu Taymiyya, baka san komai ba, ka zo kawai ka kama zagi kana cin mutunci, sai ka kafa hujja da cewa ai mu ma ana zagin shehunanmu. Wannan ba tarbiyyar shehunanmu ba ne, ba tarbiyyar shehunanmu ba ne zagi. Mu ba a koya mana zagi ko cin mutunci ko batanci ba wani, ko kirkira ma wani ƙarya ko faɗan abin da bai faɗa ba, duk babu wannan. Allah ya ƙara mana san manzan Allah. Marhaban bi khadibil khutaba, kisa na 36. Khadaba Abu Yahya ibn Nabata yawm al-juma'a bi khutbati al-manam. ثم رأى النبي صلى الله عليه وسلم ليلة السبت في جماعة من أصحابه بين المقابر، فلما أقبل عليه قال: مرحبا بخطيب الخطباء. ثم أومأ إلى القبور فقال لابن نباتة: ماذا قلت يا خطيب؟ قال: كأنهم لم يكونوا للأيون قرة ولم يؤدوا في الأحياء مرة، أبادهم الذي خلقهم وأسكنهم الذي وأسكتهم الذي أنطقهم، وسيجدهم كما خلقهم ويجمعهم كما فرقهم. فتمم ابن نباتة الخطبة حتى انتهى إلى لتكونوا شهداء على الناس، وأشار إلى الصحابة الذين مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أكمل: ويكون الرسول عليكم شهيدا، وأشار إلى رسول الله فقال له رسول الله: أحسنت أحسنت، أدنه أدنه. فقبل رسول الله وجهه وتفل في فمه وقال: وفقك الله. فاستيقظ ابن نباتة وبه من السرور أمر كبير، وعلى وجهه بهاء ونور، ولم يئش بعد ذلك إلا 18 يوما، ولم يستطعم فيها بطعام من أجل تلك التفلة وبركتها، وكان يوجد منه مثل رائحة المسك حتى مات رحمه الله. Abu Yahya ibn Nabata ya yi huɗu ba ranar Juma'a. Abu Yahya ibn Nubata ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai. Ya yi huɗu ba ranar Juma'a. A daren Asabar sai ya yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin taron sahabbansa a cikin makabarta. Ya ce da ya fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da ya gaishe sai ya ce: maraba da mai huduban masu huduba, marhaban bi khatibil khutaba. Ma Ibnu Nabata. Annabi da ya nuna ma Ibnu Nabata kaburbura sai ya ce: Ibnu Nabata, me kace dangane da waɗannan kaburbura? Sai Ibnu Nabata ya maimaita huduban da ya yi a ranar Juma'a. Ya yi wata huduba ne mai wa'azantarwa. A ciki yana cewa: ka annahum lam yakunu lil uyuni qurra. Yau ga matattu kaman ba su ne sanyin idanun wasu ba, sun shige. Walam yu'addu fil ahya'i marra, kaman ba a taɓa ƙirga su a cikin rayayyu ba. Abadahumul ladhi khalaqahum, ubangijin da ya halicce su ya halaka su. Wa askatahumul ladhi antaqahum, ubangijin da ya saka su suka yi magana ya sa su sun yi shiru. Wa sayajiduhum kama khalaqahum, kuma ubangijin su dai same su kaman yadda ya halicce su. Kama bada'na awwal khalqin nu'iduhu wa'adan alaina haqqan. Wa yajma'uhum kama farraqahum, kuma ubangijin da ya rarraba su zai zo ya sake tara su. Yawma yajma'ukum li yawmil jam. Fatamma ibnu Nubata al-khutba, Ibnu Nubata sai ya cika huduba har ƙarshe, har sai da ya zo wajen wannan ayan: litakunu shuhada a alan nasi, dan ku zamo masu shaida ga mutane. Sai ya nuna sahabban manzan Allah. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, sai ya nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sai ya ce: ahsanta, ahsanta, ka kyauta, ka kyauta. Annabi ya ce: ku matso mun da shi, ku matso mun da shi. Annabi sai ya tashi sai ya sumbanci goshin Ibnu Nubata, ya yi tofi a bakinsa, sai ya ce: Allah ya sa ka dace, Allah ya maka muwafaƙa. Sai Ibnu Nubata ya farka kuwa daga bacci, yana farin ciki, fiskansa yana haske, ga ƙwarjini, yana murna. Bayan wannan kwanakin, bayan wannan mafarkin annabin da ya yi, bai shige kwana 18 bai rasu, ya koma zuwa ga Allah. Wato mutuwa fa ba wai yadda muke tsammani idan mutum ya mutu wai shikenan, ba haka ba ne wallahi. Wallahi duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutuwa ya fi masa duniya. Wallahi tallahi mutuwa ya fi masa duniya. Muna takaici in an mana mutuwa, muna jin zafi, muna damuwa. Me yasa? Saboda mu iya duniya muka sani, ba mu san menene gaba ba. Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ku ne kuke ganin duniyan nan wata abaci, ba komai ba ne. Wallahi lahira yafi duniya. Saboda haka mu bar, wato idan aka mana mutuwa mu kwantar da hankalinmu, kawai mu yi addu'a ma wanda ya mutu. Wai shin ko da yaushe da in muna karatu muna ce Allah ya sada mu da annabi, da Allah yaushe ne da mu haɗu da manzan Allah kam? Ba in an mutu ba ne a je a haɗu da manzan Allah, a haɗu da Shehu Tijjani, a haɗu da Shehu Ibrahim, a haɗu da Maulana, a haɗu da waliyai, duk ba sai an mutu ba ne? Sahabban nan su Sayyidina Abubakar da Umar da Usmani da annabawa, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, duk ba sai an mutu da aje a haɗu da su ba? Iya fa abin da ya sha makance tsakaninmu da wanda suka mutu, suke annabawan da suka mutu, rayuwa ne fa kawai na wannan duniya.
Shine kawai. Kaman gini ne aka yi tsakaninmu. Mutum yana mutuwa, wallahi zai je ya tarar da Annabi in dai ya mutu da imani. Aljanna da muke ce Allah ba mu aljanna, Allah ba mu aljanna, a duniya ake shiga aljannan ne? Ba sai an mutu ba? Me abin damuwa a cikin mutuwa ne kan wai? Ai mu nemi mu mutu da imani kawai, mu nemi ƙarshen mu yayi kyau kawai, saboda babu makawa sai an mutum. In ka damu ma damuwan banza ne, ba za ka hana ma kanka mutuwa ba. In ka damu akan wanda ya mutu, damuwan banza ne, ba za ka dawo da shi ba. Saboda haka mutuwa rabo ne, wallahi mutuwa rabo ne. Almautu sa'adatun, almautu sa'adatun li ahli iman, almautu sa'adatun li ahli iman. In ka tuna manzan Allah yana barzakhu, sahabbansa suna barzakhu, tabi'ai haka, tabi'u tabi'ina haka, wane na haka, mahaifiyata haka, mahaifina haka, ‘yan uwana haka, abokaina haka, masoyana haka. Sai kaga mutuwa ai anguwa ne wanda danginku ne suke can. Ka tashi ne daga ɗan ƙaramin gidanku da ka tafi babban gidanku. Sai kaga duk ɗaga hankalin da ake yi akan duniya, duk abun bai kai haka ma. Mutum ya yi ta kuka, ya yi ta damuwa, hatta ya kuna haradan au ya kuna min alhalikin, duk abun bai kai haka ba. Wallahi abun bai kai haka ba. Wallahi muna roƙon Allah, Allah ya sa mu cika da imani. Wallahi Allah ya sa mu sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wani damuwa cikin mutuwa in dai ƙarshe yayi kyau, babu wani damuwa. Abin da yake bayan mutuwa wallahi ya fi abin da yake wannan duniya na.